Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi wabarakatuh. Sunana Dr. Muhammad daga cibiyar magunguna Fatimatu Islamic Herbal Center da ke Kano, Najeriya. Yan uwa, a yau zan muku bayani akan wani ciwo da ake cewa hepatitis, ma'ana ciwon hanta. Menene ciwon hanta? Wannan kalma hepatitis ta samo asali ne da kalmar ƙasar Greek, ma'ana hepato ma'ana shine liver. Titis kuma shine poison, ma'ana guba kenan. To, ma'anar hepatitis shine wani irin ciwo ne da yake kama hanta, ko ka ce wata irin guba ce, ko wata bacteria ce, ko wani ƙwayar cuta ce da take taɓa hanta ta hanyoyi daban-daban, wacce wannan hanta take kamuwa da wani irin ciwo, ta kasa yin aikin da Allah ya halicce ta don shi, ta kasa gudanar da ayyukan da ya kamata ta gabatar kenan na yau da kullum a jikin ɗan adam. Wannan shine ciwon hanta. Ciwon hanta yana da rabe-rabe. Akwai hepatitis A, akwai B, akwai C, akwai D, akwai E. Za mu yi bayaninsa a taƙaice a nan gaba. Amma yanzu ina so mu san menene kaɗan daga cikin ayyukan hanta. Ɗaya daga cikin aikin hanta shine sarrafa daidaituwar abinci da ɗan adam yake ci, dangin carbohydrate, ma'ana wanda take daidaita shi daidai inda ba zai wa ɗan adam yawa ba, ba zai wa ɗan adam kaɗan ba a cikin jiki. Alal misali, idan carbohydrate ya yawa, aka amfani da wanda rana iya ɗaya na rana za a amfani da shi, takan ajiye ragowa wanda kuma wani lokaci na daban za a iya amfani da shi. A wajen babban likitan nan masanin ko kuma masanin ilimi na cutar hanta wanda suke ce masa Rabin Sinha, yake cewa hanta ce take lura da daidaituwar shigar magunguna a jikin ɗan adam da sarrafa shi. Magungunan ya haɗa da na gargajiya da na bature, kowane irin magani da aka ɗura a cikin jiki, ko ta hanyar allura ko ruwan da ka sha, ta daidaita shi zuwa daidai buƙatar jiki da sarrafa shi. Abu na gaba kaɗan daga cikin hanta shine samar da wani ruwan bile, ma'ana wani ruwa da ake cewa ruwan matsarmama. Sannan tana samar da irin su plasma proteins wanda jiki yake buƙata domin ayyukan yau da kullum. Daga cikin aikin hanta akwai fitar da ainihin datti, wani abu da bature yake cewa metabolic waste product, ma'ana abin da ya danganci bayan gari, fitsari da sarrafa shi, domin barinsa a cikin jiki kuma yana iya illatar da wani ɓangare na jikin ɗan adam, wato kamar sinadarin ammonium kenan. Abubuwan da suke kawo ciwon hanta. According to hepatologist, ma'ana masana ilimi na hanta na duniya, hepatitis A virus yana dangantaka da hepatitis E virus, ma'ana suna da kyakkyawar dangantaka ta hanyar yadda ake ɗaukan su ta hanyoyi daban. Akwai inda suke magana ana ɗaukan su vertically da horizontally. Vertically shine kamar inda suke faɗa ake ɗaukan su ta ɓangaren harkar shayar da nono ga jariri, maman take da shi zai iya ɗauka ta nan. Horizontally kuma shine ana ɗaukan su ta ɓangaren body contact, jiki da jiki da hauransu, ƙarin jini da hauransu. Za mu ƙara bayani nan gaba. Amma hepatitis B da C da D su kuma hanyar ɗaukan su duka guda ce, su ma a ɓangaren su kenan fa. Saboda haka babban concentration namu anan shine za magana akan yadda ake ɗaukan hepatitis B, domin ce suna dangantaka da A da B da ainihin C. Su uku nan suna dangantaka da juna. Menene hepatitis B? Shine dai ciwon ainihin hanta wanda muka yi magana a baya, da muka ce wani ciwo ne yake shiga ta hanta, ko wani guba ne yake shiga cikin hanta da yake illata ta, ko kuma ka ce wata ƙwayar cuta ce take shiga cikin hanta ta illata ta, ya zama ta daina yin aikin da take yi. A wani lokacin ma sanadiyar shigar wannan abun wanda wani ya haɗa ma da toxic kamar giya, ko wani abu da ya danganci wani abu na dangin guba, ko wani abu makamancin dangin ɗaci mai tsanani, yana iya haifar mata da Wannan illatuwarta ta yi aikin da ba haka ya kamata ta yi ba, ko ta daina aikin, ko ta riɓe ma a wani lokaci. Haka kuma shi yawan shan magunguna dangin paracetamol, kai da dukkan ƙwayoyi ma na bature, abin da bature yake cewa overdose, ko ma ba overdose ba, yawan amfani da su yawa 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 yana iya haifar da illatuwa ta hanta, ma'ana ciwon hepatitis. Haka na amfani da wasu daga cikin magunguna irin na gargajiya wanda ba a tantance su an tabbatar da tajarbar ingancinsu ba, shi ma yana iya illatuwar ainihin hanta, according to hepatologist, masana ilimin hanta. Kamar yadda muka faɗa a baya, hepatitis B virus wata ƙwayar cuta ce da take lalata hanta, tana iya sa kansa a ainihin cikin jikin hanta ɗin. Kuma kamar yadda muka faɗa, ana iya samun ta ne ta hanyar cakuɗo jini ko jiki da jiki ta ɓangaren shiga jini, yankan farce ko aski yayin da aka yi mai wannan ciwo, kai kuma aka zo aka yi maka, ko ta hanyar haihuwa yayin da mace ko likita za karɓa haihuwa, jinin jikin matar ya taɓa jikinta ta hanyar yankan wuƙa, jikin wannan ya taɓa jinin wannan, mutum zai iya ɗauka wannan ciwo da ake cewa hepatitis B. Daga cikin hanyoyi akwai hanyoyi na ƙarin jini da ake iya yi a asibiti, a ɗau jinin wannan a bawa wannan wanda ba shi da ita. Idan aka ɗauki jinin wanda yake da ita aka sa mata ba tare da kyakkyawan gwaji ba, to ya iya ɗaukan ciwon abin da suke cewa hepatitis. Likitocin na duniya suka ce ainihin ciwo ne da ya fi kowanne irin ciwon ɗauka, ko kuma ya fi kowane irin ciwo yiwuwar ɗaukansa da gaggawa. According to WHO, ma'ana suke cewa ciwo ne da yake da yiwuwar ɗauka, kamar ka ce ko ka ce ya gama duniya da kaso 1 cikin 3 suna da shi a fahimtar su. Ma'ana according to population na duniya suka ce kaso 1 cikin 3 mutane suna da ciwon hanta. Kariya ga ciwon hanta. Daga cikin hanyoyin da za a kiyaye ga namiji ko mace wanda bai da wannan ciwo shine daina amfani da abubuwa mai kaifi wanda aka riga aka yi wani amfani da shi, ko in za a yi amfanin to a sa masa wani sinadari zai lalata jinin wancan da aka riga aka amfani da shi, ko a ƙona shi. Abu na gaba, akwai rigakafi da ake zuwa asibitocin mu, ga nan kyauta ne ma na sani, akan yi wa mutum rigakafi. Allura ce da suke ba wa mutum ta tsawon wata 6. Amma akwai fa na gargajiya irin namu wanda malaman tajirba suka ce in dai an bi wa'annan magunguna to su ma aka yi rigakafin cutar ainihin hanta. Kamar magunguna irin su habbatu sauda'a da annabi ya ce shi min kulli da'in illa sam, tana maganin komai in banda mutuwa. Da ruwan zuma da annabi ya ce, ko in ce Allah cin Qur'ani yake cewa fi shifa'ul linnasi, a cikin sa akwai waraka. Kai hatta zanzan da annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa abubuwa guda uku ba maganin da ba su yi, ce cewa daga cikinsa akwai zamzam lima shiriba, zamzam da niyyar da ka sha shi. Wa'annan duka tajirba ta tabbatar da suna zama rigakafin kamuwa da ciwon hanta. Daga cikin alamomin ciwon hanta, mutum ya kamu fa zai iya gane cewa akwai kumburi na ciki kenan daga ɓangaren dama, da kuma abin da ya shafi yawan amai na jini in ya kai ya kawo, ko kuma kashin jini baki kirin, Allah ka tsare mu, a wani lokaci. Sannan daga cikin kariya shine mutum idan ya fahimci yana da waɗannan, tun daga cikin alamomin su ciwon, za mu ƙara bayani akan alamomin su, amma dai da ka fahimci kana da wannan abubuwa alamomi, to ka je a gwada ka, domin kana gwadawa an tabbatar da ita za ka kiyaye daga dokokin da za a ɗora ka da shawarar da za a baka, kuma ka kiyaye mu'amalarka da mutane domin kiyayewa kada ka illata su. Sannan daga cikin kariya shine kaucewa mu'amala da jini a hannunka ko a wani sassa na jikinka, jinin wani kenan mai ita. Abu na gaba shine duk matar da zaka aura ka tabbatar cewa an gwada ta ko an gwada ka. Mafi illar da muke da shi da sakacin da muke da shi a wannan zamani kenan, domin mafi yawan mutane suna da wannan ciwon ba sa sani sai ya yi ƙarfi, kuma yayin da an riga an yi aure, ka auri mace baka san tana ita ba, ko kin auri miji baki san yana da shi ba. A wajen likitoci ka ce wallahi ƙara ma ciwon kanjamau da wannan ciwon hanta da yake faruwa a wannan zamani.
Signing, ma'ana alamomin da ake ganewa ana da ita. Ita a wani lokaci ba a ganewa cewa ma ta shiga, amma wasu ya danganta ga hormone na mutum, wani kuma za ta bayyana kamar haka. Akwai alamar zazzaɓi mai zafi, akwai kasala, akwai ido ya zama yellow, ya yi ainihin ruwan ɗorawa ko kuma ya yi kore fatau, da ciwon ɓangaren dama na ciki, sannan a wani lokaci da kumburin kafa. A wani lokaci kaga jijiyoyi sun fito raɗa-raɗa akan cikin mutum bayan kumburin, sannan akan a kansa kuma jijiyoyin fa kan daidai kansa. But according to hepatologist suka ce is non-specific, ma'ana ba fa haka kowa zai ji wannan alamomin ba, wani ba lallai ne ji wannan alamomin ba kuma ya kamu da ita bai sani ba. Wani kuma a lokacin da ya ɗauka ma tuni immune nasa har sun yaƙi da ita, sun kashe wannan ƙwayar cutar ba tare da ya sani ba, domin kowa ƙwayoyin ko kace ƙwayoyin rigakafin ko kuma ƙwayoyin garkuwar jikinsa daban yake da na kowa. Ciwon hanta a wajen ainihin hepatologist, masana ciwon hanta, suka ce ba shi da magani. Wannan mun karyata wannan, domin Annabi ya ce ma anzalallahu da'a illa anzalallahu shifa'a. Ba wani ciwo da Allah ya saukar sai da saukar da maganinsa, wani ganye, wani tsirrai, wani naman, wani abun, wani zuma ne, wani ƙasa, wani wurin ne ma, Allah shine masani. Gashi nan gashi nan. Bature ya ce ba ta magani, amma ya ce tana iya mutuwa da kanta ba tare ma da wani lokacin ma kai amfani da wani maganin ba, ka ɗauka ka warke kuma baka ma sani ba. Ƙarin bayani: A virus da E virus, ina nufin hepatitis A, hepatitis E, ana samun su ne ta abinci, ruwa mara kyau. Amma shi kuma hepatitis B virus, C virus da D virus ana samun su ne ta hanyar body contact, ma'ana jini ya taba jikin mutum ta hanyar shiga jikin wani, yanka na jikin wani ya taba na wani, to ka kamu da ita. A wajen hepatologist na duniya suka ce hepatitis ana transmitting nasa kusan ka ce 100 times more than HIV in this current generation, ma'ana ana yaɗa shi, yaɗuwarsa tana ci kamar wutar daji fiye da yadda HIV yake yaɗuwa. Allah ka tsare mu. Yan uwa, babu lokaci. Ni ku same ni, ni Dr. Muhammad, a cibiyar mu Fadimatu Islamic Herbal Center da ke Gaida Kwana Diga. Ku dinka bibiyar mu, kuna subscribing, kuna liking domin karuwar ku. Yan uwa, ba ma faɗa abu da ka, muna shiga mu yi bincike kala kala domin mu zo mu faɗa muku abin da yake na gaskiya. Ku yaɗa domin ku samu lada. Ta'awalu ala birri wat taqwa, la ta'alu ala ismi wal udwan. Yan uwa, duk abin da ku ji mun bayani akan sa, muna da magani akan sa. Wannan ciwo yana da magani mu a gurin mu. Shi yasa muke nunnuna muku wasu abubuwa da ku gani waɗanda muka nuna muku, wanda muke ba da magani na ciwon siga kaman inda nake nuna muku yanzu, ga na ciwon hanta kaman inda nake nuna muku, yana da magani da magani. Mun ba da maganin su ba ɗaya ba, ba biyu ba, 10 ba, 100 ba. Ta mu ta tabbatar da haka. Ku same ni a 070 3094 5511.